Are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue ɗin yana representing kogin Atlantica ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000, a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji. Ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta. Kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi, sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN, lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce, tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Aljazira da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi. Yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya bukatarsu. Ko kun fahimta, jama'a?